391 ya kawo, ya ce kalla, annabi ya faɗa kamar yadda Abu Dauda ya ruwaito da Imamu Tirmizi. Annabi ya ce kalla, ku saurara, a'a hade ku saurara, wallahi annabi ya ce ina rantse muku da Allah, la ta'amurunna bil ma'ruf, ko ku yi umarni da mai kyau, wala tanhawunna anil munkar, ko ku yi hani ga mumuna, wala ta'khuzanna ala yadi zalimi, ko kuma ku kama hannun azzalimi, wala ta'turannahu ala alhaqi atran, ku tilasta shi akan gaskiya, ya bi gaskiya ya daina zalunci, aula yadribanna Allahu bi qulubi ba'dukum ala ba'd, ko Allah ya buga zuciyanku ya zama ba kwa ganin junanku da kima. Summa la yal'anakum, Allah kuma ya tsine muku, kama la'anahum, kama yadda Allah ya tsine musu, ya'ani bani Isra'il, su ne wato ainihin bani Isra'il. Yana daga cikin abin da ke ɗauke musiba a ƙasa, mutane shi tashi su yi wa'azi, a tashi a faɗakar, a daina kaza, a yi kaza, a daina kaza. An fahimta? To yau kuma sai aka waye gari su masu wa'azin ma su ake zagi yau. To idan har masu wa'azi za a zage su yau, to ina batun kuma su faɗa a ji a ɗauka?
Malam, abin ya tsaya a zagi ai da sauƙi.
Eh.
Ana barazana da rayukansu.
Sannan ma banda zagin akwai barazana ga rayukan wa malaman. Ina fata an fahimci wannan abubuwan da kyau, musamman abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan ta Najeriya. Sai ka ga jahili gaɓo dolo wanda bai san addini ba, wasu ya ga ya fito yana cewa matsalar da ke faruwa a Najeriya malamai suke yin magana. To wani magana kake so malaman su yi? Wace magana kake so malaman su yi? Jama'a, kun fahimta? Wace magana ne wanda ba a yi ta ba? Shin so kuke mu tilasta shugabannin? Muna da ƙarfin tilasta su ne? Abin da muke da iko akai ƙwaya ɗaya ne, shine mu faɗa musu su ɗauka. In ba su ɗauka ba, ya rage nasu. Fitowa kuma mu aibanta su ko mu zage su ko mu soke su, wannan khawarijanci ne. Baya daga cikin manhajin ahlus sunna mu zagi shugaba ko mu tsine masa albarka. Jama'a, yana daga cikin abin da ya ƙara taɓarɓar al'amuran ƙasar nan, wallahi mugun furucinmu kan manyan malamanmu da kuma wato shugabanninmu. Ko mun lalacewan ɗan siyasa, ko mun lalacewansa, ina zuwa da Allah barin kai wannan gabar, ko mun lalacewan shugaba, shugaba ne. Kalmar da kuke amfani da ita wajen korafi, wajen ba laifi ba ne kai korafi an zalunce ka kuma ai wani abin da ba daidai ba, ba laifi ba ne, amma ka san irin kalmar da zaka furta kan shugaban da kake yake shugabantanka. Wannan shi yake daɗa tabarbarar da su, shi yake ƙara ruguza al'amuran su, yake ƙara dode musu basira, ba sa ganin abin da ya kamata bare su muku su wato ainihin ka muku salama a cikin ƙasar nan. Jama'a, an fahimci wannan abubuwan da kyau? A koda yaushe abin da ya kamata mu yi, banda al'amuru bil ma'ruf, mu tashi mu wa'azi, mu gaya muku a gyara, kamar yadda manyan malamai suka ce a fito a yi istighfari, a yi addu'o'i, a yi alƙunuti. Naga wasu jahilai yan boko sun fito suna cewa wai ya za a ce istighfari kadai za a yi kaza kaza. Wannan shirme ne. An fahimta? Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a gane. Istighfari, kowa ya gyara halinsa. Amma in ba haka ba, za ku yi ta gwammaji da yau, gwammaji da yau. Wannan musiba da kuke gani ga shi kuna gani Najeriya yanzu dai, tun tunaninka yana yi har tunaninka ya kare. Ta ma ina za a gyara Najeriya? Oho. Ta ina gyaran ma zai zo? Oho. Kowa yanzu ya runguma hannu ana jiran hukunci daga wajen Allah subhanahu wataala. In ma kana da wani hope, wani hope din wa kake tsammani zai gyara kasan? Sai mutanen kasan sun dawo sun gyaru. Allah ya gyara mana kasan nan. Da haka tambaya ba lokaci ne, ku yi haƙuri, wallahi ba mahallin tambaya ba ne, ba lokaci. Sai sharaɗin al'amuru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar shine akwai na farko akwai al-ikhlas wajen yin umarni da mai kyau, a tashi a mutane wa'azi. Duk mai wa'azi ya sa ikhlasi a ransa yi dan Allah. In ko kace ba za ka yi dan Allah ba, to za ka tabe, za ka rasa duniya, za ka rasa lahira. Domin kun san mutane, idan ka sa ikhlasi ne, ba za ka waiwai duk abin da jama'a za su faɗa akan ka ba, na banza ne ko na alheri. Saboda duk mai wa'azi zai fuskanci abubuwa kala-kala. Dole na farko ka sa ikhlasi, kuma wannan ikhlasin ne zai sa wa'azin ya riƙa tasiri cikin al'umma. An fahimta? Ikhlasin ne, yi dan Allah ka, shi zai sa in kana wa'azi ya riƙa ɗirsa cikin zuciyar masu imani, suna jin cewa lalle lalle an motsa imaninsu, lalle lalle ya kamata su gyara, ba tare da sauraron duk wani feedback da zai zo wai na zagi ko na tuhuma ba. Jama'a, kun fahimci wani abin da kyau? Wannan yana daga cikin manhajin da muka sa kanmu a kai. Da haka duk abin da ka ga mun faɗa, to muna faɗi ne da faɗan Allah, muna faɗi ne da faɗan manzon Allah. Ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, kai zagi ko kai yabo, wannan matsala ka ce, ba mu san da wannan ba.
Jama'a, an fahimci wannan abin da kyau? Wannan shi ne. Da yawa zaka zo ka samu mutane, wani zai ce ai ba haka ya kamata ai ba. Idan ka ga abin da muke ba daidai ba ne, ba haka ya kamata ai ba, hau mun bari kai naka kai yadda ya kamata. Ba shikenan ba? Samu mun bari kai ma ka hau kai. Sai ga mutumin da ko Fatiha ba zai karanta daidai ba, wai zai zo ya same ka cewa ba haka ya kamata ai ba. To ya kake so ai? Jama'a, kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine abin da ake fuskanta. Thaniyan, na biyu, al-ilmu. Dole mai da'awa ya zama yana da ilimi. In dai zaka shiga fagen dawa babu ilimi, to zaka yi barna mai yawan gaske. Dole in ma kana da ilimin, ƙara tashi ka koma gaban malamai, ka ci gaba da ƙara neman sani, ringa contact in malamai, ka riƙa yawan wato ainihin mu'amala da manyan malamai, za ka riƙa samun gogewa da wato ainihin ilimi mai albarka. Idan mutum, illan abin da zai kawo, in mutum bai shiga da fagen da'awa da ilimi mai yawa ba, to za a kai matakin da yana ji yana gani za a turo ɓanna ma addini, ba zai iya karewa ba. Amma idan kada ku gidan karatu, kai karatu yadda ya kamata, duk ɗan iskan da ya taso da ɓarna, a shirye kake kuma za ka tunkuɗe wannan ɓarna. Wannan shine abin da ake kira ilimi. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Thalisan, abu na uku, as-sabru. In za ka yi da'awa, ka yi haƙuri. Da wani lokaci sai ka yi haƙuri da mugun talauci ma. Don wani ya ga dama in kana karatun nan, in ƙarƙashin shi kake aiki, ya hana kama albashi. Manyan malamanmu da yawa wasu sun samu irin wannan matsala. Ina fata an gane. Dole ka yi haƙuri. Wani zai kalle ka ya zage ka, wani zai turo maka mesa, wani zai barazanan kisa. Wannan dole sai ka yi haƙuri. Shi yasa Allah ya gaya ma annabi, inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana, sai ce me? Tanzila. Sai ce fasbir li hukmi rabbika. Saukan alkur'ani ga annabi ni'ima ne ko ba ni'ima ba? To me yasa ba a ce mishi fashkur bi ni'imati rabbika ba, sai aka ce fasbir li hukmi rabbika? Akwai hikima. Domin in dai Allah ya sauka ma annabi Qur'ani ta zama ni'ima gare shi, ni'ima tana buƙatar me? Godiya. To sai aka ce yayi haƙuri. Abinda ake nufi da haƙurin, saboda ƙalubale zai biyo baya akan wannan Qur'ani da aka saukan masa. Kuma ya biyo ko bai biyo ba? Ya biyo. Shi yasa Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahu. Ka yi haƙuri kamar yadda sauran manzanni suka yi, kar kama mutane gaggawa, a ci gaba da ɗaukan lokaci. Wanda bai gane ba, akwai ranar da in Allah ya yarda zai gane. Wannan shine ake so abin da mai da'awa ya kamata yi. Ba wai ka zo kana da'awa kana so yau yau jama'a su fahimci gaskiya ba, za ka kashe kanka. Jama'a, an fahimci haka? Shi yasa Allah ya ce ma annabi, wala allaka bakhi'un nafsaka alami ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Kaman zaka kashe kanka saboda ba su yi imani da kai ba. Akan me? Kai wa'azi kai mai isar da sako ne kawai. Wanda ya karɓa ya ma kansa, wanda bai karɓa ba kan shi ya mawa. To shi yasa an mun faɗa, mun yi wa'azi, mun ce ku gyara, kuka ki, wannan matsala ku ce. In an ce kowa ya gyara, shi yasa da faɗa a karatun Jikwoyi satin da ya gabata, na ce matsalar ƙasar da kake ganin ta, inda za mu daure dukanmu da talakawan, musamman mu ma talakawan nan, da wancan masu kuɗin su daga sun yi nisa, suna jin kuɗaɗe sun cika aljihunsu, wannan ba za ka gaya musu Allah saurare ka ba. Amma musamman mu talakawan, Allah zai dube mu da idan rahama. Idan akwai wani abin da kake guda 10, yi ƙoƙari ka rage guda 5. Ni in rage, kai ka rage, wacce ta rage, ita su su rage, duka mu mu rage. Akalla kowa ya duba abin da yake mara kyau ya rage guda 5. Za a samu gyara ko ba za a samu ba? To amma ba za mu iya ba. Idan ni na rage, kai ka rage, wancan ba zai rage ba. Yayin da kai ka rage ma ka zo kana cewa ku rage, ku rage, za su fara yakan ka, za su fara da kai. Shi yasa nake faɗi, nake cewa wai maganar da kuke ji suna cewa 'yan Najeriya da cewa ai ya kamata ƙasar ne ya gyara, ana son gyara. Wallahi cikin waɗanda suke son gyara a ƙasar nan, da talakawan har zuwa 'yan siyasan da masu kuɗin da mu ɗin, wallahi in ka kasa kashi 100 ko, wallahi kashi 90 ƙarya suke, kashi 10 ne. Kashi 90 ƙarya ne a baki ake fari, amma ba son canjin ake ba. In kuma na faɗa maka wannan maganan ka Musa, ka bari siyasa ya zo, wani mutumin kirki ya fito, an san mutumin kirki ne, an san zai iya kawo sauyi a ƙasar nan, ya ƙi ba da kuɗi, kaga za a zaɓe shi ko ba za a zaɓe shi ba. Ya zo ya tsaya takara, ya ce zai yi takaran. Akwai ɗaya daga cikin siyasar da ke magana suna ƙasar da ke cewa wai ku.